Takaitaccen lokaci. Kamar yadda sanarwa ya gabata cewar lalle yau muna za mu mai da hankali ne akan abin da ya shafi yadda aka gudanar da bukukuwan sallah a Najeriya, yankin Afirka da ma duniya duka baki ɗaya, wato hidimar babban sallan, abin da ya shafi wato sallah babba kenan. Wanda yake cewa a yanzu haka muna tare da wato bakinmu a daidai wannan lokaci waɗanda za mu kalli yadda shagulgulan sallan ya gudana, musamman a nan birnin tarayya Abuja da kuma wasu sassa da ke faɗin ƙasar nan. Sannan kuma za mu kalli jawaban wato shugabannin al'umma na ɓangaren siyasa da kuma sarakunan gargajiya da kuma wasu ɗaiɗaikunsu, da kuma irin hudubobin da limamai suka yi wato a masallatan Idi a lokacin da aka gudanar da wannan sallah. Wanda yake yanzu haka ɗakin gabatar da shirye-shirye, a daga hannun dama na, a daga hannun hagu na, ina tare da wato Malam Ahmad, wato mazaunin birnin tarayya Abuja. Malam, da fatan ka iso lafiya. Sannan kuma a kusa da shi muna tare da wato dan gwagwarmayan nan wanda yake ba bako ba ne a gurin ku, wato Comrade Sunusi Mustapha Dan Alhaji. Malam Sunusi, da fatan an tashi lafiya. To duba da cewar duka mu mun gudanar da wato hidimar babban sallah a nan babban birnin tarayya Abuja, idan na fara da kai Malam Ahmad, shin tun daga lokacin da aka ce ana gobe wannan sallah da kuma ran da aka yi sallah, duk da an samu ruwan sama a nan birnin tarayya wasu yankuna, har lokacin da ka je masallaci ka dawo, yaya ka kalli wannan sallah ta bana ta kasance?
Alhamdulillah, mun gode wa Allah wannan lokacin, kuma yadda jami'an tsaro suka gudana da take-take mutane a cikin FCT, alhamdulillah, ba wani tashi hankali, ba wani matsala da gaskiya. Kuma mutane sun fito, ko jiya an kaje su irin su park park ɗin nan da ake zuwa, za ka gan yara sun taso daga wajen gari sun zo sun yi murna a nan wajen, ba matsala ba abin nan. Alhamdulillah, mun yi sallar lafiya, mun tashi lafiya. Sallah kuma in ka duba al'amuran da within the FCT din, ka duba cikin garin Cikin birnin Abuja, za ka ga babu tashi hankali, kowa yana abubuwa ɗin shi yadda ya kamata, babu matsala, ba tashi hankali.
Kwarai, birnin Abuja.
To alhamdulillah za mu ce gaskiya.
To Sunusi Ɗan Alhaji, idan na zo gare ka, duba da cewar kayi sallah nan birnin tarayya Abuja, an ce rago na miliyan 1 an samu Abuja, kuma sannan abubuwa sun yi tsada, shin ya ka kalli wannan abu a wannan lokaci na sallan nan da ya gabata?
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Koro na fahimci tambayar ka sosai. Wannan harka ta sallah sai mu gode ma Allah. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda kowane musulmi yake a faɗin duniya, rana ce da take kamar unity ne.
Haɗin kai.
Duniya, duk musulmin duniya, ranar shekaran jiya kwana 3 nan da ta gabata, ranar Lahadi, za ka ga yana fata, yana jin daɗi, Allah ya raya shi ya ga babbar sallah. Yaranka kai, wani lokacin ma gidanka ne, iyalinka ne, amma sallah tana zuwa da abu mafi daɗi, ya ga matarka ba matarka ba, sai ga al'umma kowa ya gyara jikin shi, yana murna, yana farin ciki. Kuma babban abin da ya ja hankali na, kamar yadda shi dan uwana ya faɗa, yanayin sallah ya zo da al'umma da yawa da yanayi na matsi.
Matsin tattali.
Amma dai alhamdulillahi, inda na murna shine kusan duk inda muke jin suna cikin yanayin ɗarɗarɗin da zulumi sosai, Allah ya kawo Afuwa, an yi sallah lafiya.
afuwa.
Kuma za ka ga yadda aka daga walwalan ba, ni ban taɓa tsammani zan ga haka ba. Saboda ragunan da ake ganin an tara su da yawa mu nan birnin Abuja, an ka je area Dutsen Alhaji ko nan hannan ka tamfi ɗin nan nan da aka shigo Kaftan TV, za ga bakin hanya duka an jera raguna da sauran gurare. Wato duk da tsadar su din za ka ga amma ana saya. Wani abu ya kwanta min da hankali sosai. Sannan kuma abin da ya ƙara ban sha'awa, Lukoro, muna a wannan damar mu ɗauki ta mai yaba masu hali. Gaskiyar lamari sun yi ƙoƙari.
Kamar ya?
Mu dai a nan birnin tarayya Abuja, za ka ga duk mutumin da ya layya ba sai ka roƙi nama ba, ba sai ka hau layi ba, zuwa ake gidajen da ake ganin suna da raunin ƙarfi.
Eh, ƙarfin su bai kai ba.
Kaga ana aika masa da nama da abinci, wani a bashi da faffe da lemo da mineral da sauransu.
Wani kuma ba shi tsaba ya je dafa.
Wasu ana ba su tsaba. Sannan da harkar yawon sallah, za ka ga abin da ya gaskiya bana to sai godiya.
To a wannan sallah me ya fi ƙayatar da kai?
Abin da ya fi ƙayatar da ni, yadda kamar dan uwana ya faɗa, yadda za ga guraren wasanni wanda ban ɗauka yadda ake cikin jin jiki a ƙasar nan, har za ga mutane suna walwala haka, sun baro gidajensu da iyalinsu da yaransu, Sun tafi guraren shaƙatawa da wasanni ba. So da haka wannan abubuwa da nake kallo, musamman na baro Ɗan Tata, ina tahowa cikin garin Abuja ranar Idi, can wajen NYC ɗin nan, junction na Kubwa, sai na ga wasu yara sun fito haka a bakin express suna yin selfie, suna hoto, yana ji daɗi.
Na'am. Wato suna nuna farin ciki da murna Wani babban rana ya zo musu.
Wanda ya kwantar da suna nuna farin cikin su. Yawwa, ai in ka ga an je lokacin sallah yara sun kasa nuna sallah ake yi, ta sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai alhamdulillah, wannan sallah duk da a cikin yanayi ake mai tsauri, amma dai za ka ga mutane sun fita idin kuma an samu dama. Teloli in kana waya da zaka san an samu walwala, domin kana iya auna tattalin arzikin al'umma ne, musamman in ka ga iri na talaka lokacin sallah yayi, karama ko babba, ya kasa ɗinki, ya kasa mai yaran shi ɗinki, kaga tela babu ɗinki yana bacci a shago, to an shiga wani yanayi da ba ma fatan akai.
To wannan sallan ya kai ga teloli bacci suka yi ta yi.
A wannan sallar gaskiya dai bacci bacci dai su aiki.
Wato yanzu ana ta kai, wato wake ta kaya.
Gaskiya da goro, buhun masara da ake cin tuwon sallah. Muna yara fa, tuwon sallah saboda ana dafa shi sosai sai ya kwana 3, 4 ana ɗumama fa ana ci. Ba a ruwa, gashi nan available. Amma wannan mafarkin na ga kamar in ba Allah ya kawo mana taimako sosai da muke ta addu'a, Allah ya sa Allah ya jiyo da hankalin masu hali da shugabanni su kalli halin da ake ciki a ƙasa. Wallahi malam da koraran sallah a ɓangaren abinci, in ka dogara da yadda ake ciyayyan nan ake taruwa a unguwa, sai ɗaiɗai, sai ga yanzu mutum da in mutum 10 ne ko ba za a ci naka ka fito da shi ko ba daɗi. Amma za ka matsayin da in majalisa mutum 10 ne suke zama a gurin, za ga mutum ɗaya ko biyu ko uku ne ke kawo abincin.
To me yasa? Matsin tattalin arziki ko ko yanzu kawai rowa ne ya shiga zukatan mutane?
Matsin tattalin arziki. Matsalar tattalin arziki ce. Ai Ai ranar da duk in an kira ka musulmi kana sallah biyar, musamman a arewacin Najeriya da muka samu al'ada ranar sallah ba a ruwa.
To babu.
Tun daga zakar wannan da ake tura Na fidda kai da ake turawa, irin zakafi da kai da ake tura wanda ake ganin mabukata ne, zaka san cewa ba a rowa ana bin Wallahi abin yana da ban sha'awa.
Na fidda kai. mabukata haka, har matakin zakka.
Amma dai gaskiyar lamari, lukora masara bana ta gagara da za ka ga mutane ranar sallah ba tuwon sallah. Yanzu dan kana gidanka sai ga kannan matarka da yan uwanta da waye ana ta kawo tuwo, amma yanzu bana ga wani taliya da ya kawo, wani fulawa zai ɗanyi fankaso, ya ɗanyi abu dai cikin yan dabaru.
Yan A samu dai a lallaba wuce wajen.
Duk abin ya koma. Dabaru ake dai a ce an yi wani abu.
Na'am, to Sunusi Mustapha, Sunusi, muna godiya. Malam Ahmad Yusuf, idan na dawo gare ka, baya ga nan babban tarayya Abuja da kai sallah, shin ya ka kalli yadda wasu jihohi suka gudanar da sallah, musamman a wannan yanayi wato na damuna? Yawanci za ga masallatai an ba da sanarwa za a yi sallah a filin idi yadda aka saba a bisa al'ada duk shekara ko duk irin wani lokaci ya zagayo, amma wasu guraren za ka kawai kuma sai garuwa ya zo. Kuma dama bana akwai harsashe na cewa wato kamar saukar ruwan sama dan samu jinkirin shi, amma ya ka kalli wannan ni'ima da kuma Allah ya kawo a wannan lokaci?
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa tun daga fari, duk jawoyin da na yi magana da mutane, mun gode wa Allah yadda suka yi sallah. Na farko baran gaya ma wani abu guda ɗaya. Shi Allah na kowa ne, yana kuma tausayi dan adam sosai. Idan ka duba kafin sallan nan, ina gani akwai kamar Neja, kamar su Maiduguri, su Gombe, wasu jawoyi da hakan nan. Idan na magana da mutane a can sai su ce wai su suna addu'a Allah ya kawo ruwa, Allah ya kawo ruwa. To wasu jawoyin ma baran gaya ma, idi din ma a cikin ruwan aka yi shi. Ka duba aikin Allah, ikonsa kenan. Ya sauko mana da ruwa, duk wani abubuwa da yake damun mu da zai kawo wasu tashi hankali a ranan, wani ma bai ma san ba a wuta ba man daga baya. Irin a ce ba wuta da sauransu, saboda ai kaga ka fito ka gangari yayi ya ma daɗi, ba matsala, ba tashi hankali, ba hayaniya da sauransu. Daga wannan ma kaɗai ka san Allah yana son mu, most especially mu musulmi ma, mu gode wa Allah hakan. Na farko an yi ruwa ranar sallah. Na biyu, sallan nan fa ya faɗi ranar Ladi, wanda da musulmi da Kristan kowa ya fita a gidan shi a ranar, ya je ya bautawa Allah, ya je ibada. To wannan kaɗai ma Abun godiya ne ma Allah.
Kuma kaga yawanci hudubobin limamai a masallatai sun ci haɗin kai.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai babu inda za ka je a ranar ka ji wani yana huduba ko kuma wani a cocinsa yana wa'azi cewa wai ai yau za yi tashi hankali. A'a, sai dai a nema yadda za a samu zaman lafiya a kasa. Kuma sance babu kuɗi a kasan nan, ai ba kasan nan kaɗai ba yi, duk duniya ne ba kuɗin nan. Duk duniya ne wannan.
Yanayi ne na matsalar tattalin arziki wanda shafi duniya.
Duniya ne gaba ɗaya. Na farko kenan. Na biyu kuma, waɗannan abubuwa ɗin nan da muke fuskanta yau, ina da jawo hankalin mu matasa akan wani abu guda ɗaya. Idan mun samu dama, mu san yadda ya kamata mu riga amfani da daman nan. Gwamnatin yau yana iya kokarinsa, gwamnatin jiya ya yi iya kokarinsa, ya yi gwagwarmaya ya gaɗa cewa matasa a kasan nan sun samu abun yi, sun tashi da kafafuwansu, sun saya a sai yadda ya kamata. Amma ai ka san wani lokacin sai a hankali mukan matasan. Irin kuɗaɗen da aka ba mutane na tallafa masu a koma gona, a yi wannan mai sana'a ba ku kuɗi, 'yan kasuwa da sauransu. Wani da ya samu wannan kuɗin, abin da zai je kara fa bai wuce je kara aure ba.
To.
Ƙwarai da gaske.
A koma gidan jiya.
Ƙwarai. Maimako ka taimake kanka, ka taimake yan wanka, abokinka wanda ba su samu ba ma su ma su samu. Ga aboki, ga dan wanan nan yanzu nan yake faɗi a nan wajen, ya ce yanda ma mutane suke ba da nama, suke biyo mutane, ai gashi nan na yanka.
Ba sai ka je kana Taranka da alaji.
ba sai ma ka roƙa ba. Ko ba haka ba ne? To irin waɗannan abubuwa mun ai so muke mu samu karuwa akan irin waɗannan abubuwan. Yanzu yi magana kuma na masara. Sance masaran nan, idan tun daga fari yanda ake cewa a lokacin dariya ma ake ma gwamnati, a koma gona, baba ya ce a koma gona.
Ba
Me yasa shi ba zai koma gona ba, ko 'ya'yan shi su koma gona?
amma kuma ga can A ofis na shan AC.
Yan labai, in ka biya ta Buhari tun kafin ma ya hau gwamnati da ya sauka jiya, ai Buhari Allah ya ma arziki already. Ba abin da yake so da Allah bai bashi ba. Duk wanda Allah ya ba sa a kasan nan, ka samu gwamna kai hausu ɗaya a kasan nan, to in Allah ya da har ka koma ga da Allah, ba na ji talauci zai same ka, balle ma wanda ya hausu gaban kasa da.
Na'am, to Dalaji, idan na dawo gare ka, duk da lokaci na nuna mana alamu, a jiya an hangi tsohon shugaban kasa wato Olusegun Obasanjo ya yi tattaki daga jihar shi ta Ogun ya je har Lagos. A maimakon a gan shi ya je gurin takwaransa shugaban kasa wato Tinubu, sai aka ga ya tafi gurin mai ɗakin shugaban kasa wato Remi Tinubu. Da ya bayyana a gabanta ya ce mata shi ba abin da ya zo, kawai ya zo ya taya murnan a barka da sallah ne, wannan sallah da aka yi. Yaya kake kallon wannan? Wani alama ne na ƙoƙarin ƙara haɗa kan shugabannin Najeriya a daidai irin wannan lokaci, ko ya kake kallon abin?
Wato Likoro, ka san mu a mahanga ta mu ta 'yan gwagwarmaya muna kallon abin ta wata fuska. Shi shugaba Obasanjo kullum mutum ne mai fito da wani sabon abu.
Na'am, daban.
Daban.
Yanda ka san shi yau, gobe sai ga fito da wani abu daban.
Kusan ka iya cewa dama yana da personal grudge tsakanin shi da shugaba Bola Tinubu. Kuma wasu shugabannin ana gane cewa ba su ne suke riƙe da akalar abin ba, iyalinsu ne. To mai yiwuwa shine Obasanjo ya ga ya samu sauƙi da ya je gurin shugaban ƙasar, in ya gama maganar ta kwance, to kila gara ya je gurin ta din, kila in magana ta shigo
To amma misali yanzu akwai lokuta a baya sati 2 ba lokacin sallah ba ne, amma yanzu lokacin sallah ne. Shin ya ka ji kai a matsayinka na wanda lokacin ibadanka ne aka ce ga wani shugaba ya tattaki ya je gurin matan a shugaban kasa don ya mata barka da sallah?
To ni na ji ban barakwai, saboda na farko dai in za a barka da sallah, Tinubu za a yi mawa, domin shine musulmi. Ita ba musulma ba ce. Sannan shi ba da ya je barka da sallah ba musulmi ba ne. In kuwa za a yi barka da sallah ta daɗi.
Amma Matan shugaba ne.
Ai na yadda, ai ni ma na faɗa, in za a yi barka da sallah ta daɗi, a matsayinka na Kirista kana so ka taya musulmi murna, musulmi za ka taya, ba Kirista taya Kirista murna ba. Domin shagalin ai na ga wasu inda ta ita ba mata shugaban ƙasa tun dare wajen ƙarfe 12 ta taya al'ummar musulmai na Najeriya murna. Kuma dama rana ce ta musamman ga musulmai, wato kamar ranar Kirsimeti ne.
A addinin Kirista. Sai musulmi je ta yi musulmi murna Kirsimeti. Kaga abin bambara kwai ne ai. Sai ga abin karasa na za ka kalle shi. Amma dai inda kyakkyawar niyya aka yi shi domin shawara ce za a bayar da za ta ci da Najeriya gaba, muna maraba. Wato mu kullum abin da muke kallo shine ba ma kallon abu ta gefe ɗaya. Ka fahimce ni?
Kuna balance ne.
Yawwa, kuma ni abin da nake so in ma dan uwana gyara ko in tambihi akan magana shine ba duk duniya ba ne ake cikin wannan halin, ba daidai ba ne. Domin yanzu kana zuwa ƙasar Senegal, farashin shinkafa da Najeriya ba ɗaya ba ne. In ka je Kamaru ba ɗaya ba ne, Niger ba ɗaya ba ne. Hatta a Najeriya din ma farashin Niger ba shine na Maiduguri ba, farashin Lagos ba shine na Bayelsa ba. So da haka mun shiga cikin wani yanayi ne na mu a Najeriya ne abin ya fi ta'azzara. Ko da misali akwai yanayin zafin gari a wasu ƙasashen na duniya, amma an ka zo kai compare da Najeriya, mutumin da yake iya noma buhun masara 10, in ka ɗauka gani a yanzu a nawa zai iya noma buhun masara 10? Malam Lukoro, in za mu gaya maka gaskiya,
Duba da yanayin lokaci, muna ganin za mu dakatar da kai a nan gurin. Masu kallon mu, kuna tare da sashen Hausa na Kaftan TV Hausa a wannan shi namu na Afirka Gari wanda ke zo mu tsaye ta wannan gidan talabijin, wanda yake a yanzu za mu shiga wato zagayen mu na biyu, wato na sharhin jaridu. Idan muka dawo za mu ƙara ba kuma baki dama bayan sharhin jaridu domin mu ƙara ɗora daga inda muka tsaya akan abin da muke tattaunawa. Ko kasance tare da mu.